Kallon mu da sauraron mu a tashar mu ta Bahasan Online TV, kamar da yadda kuke gani, muna tare da wani ɗan gwagwarmaya kuma gogagge a harkar gwagwarmaya, kuma wanda shine assistant direba na wannan mota da mai girma kantoman ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ya saye domin zirga-zirga ga al'ummar. Assistant direba zai bayyana ma masu kallon mu da sauraron mu sunansa tare da kuma ci gaban da suka samu a harkar wannan mota.
Da farko dai sunana Mustapha Aliyu Adamu. Da farko sunana Mustapha Aliyu Adamu, Barmu Tsafe. Alhamdulillah, muna samun nasarori a kan harkar direban ɗinmu na Tsafe to Gusau, musamman game da ma'aikata, ɗalibai, masu zuwa aikin banki, wanda ke da gyara harkar banki, masu zuwa harkar gyara kan national ID card. Alhamdulillah, muna samun goyon baya da ci gaba gare su.
So Malam Mustapha, wayannan motoci ko me makasudin sayan su zuwa ga wayannan al'umma ta ƙaramar hukumar mulkin Tsafe?
To alhamdulillah, kantoman ƙaramar hukumar mulkin Tsafe Dr. Aliyu Adamu Barmo ya siyo an ga motoci ne domin tausaya ma al'ummar ƙaramar hukumar Tsafe, domin jigila da su Tsafe zuwa Gusau kan ƙaramin farashi, bisa duba da yi da halin da ake ciki.
Ko nawa ne ake karɓa a wannan ƙaramin farashi da na ji ka ambata?
Ƙaramin farashi muna ansan ₦350 ne duk mutum guda Tsafe zuwa Gusau.
So Malam Mustapha, ƙwalli mutanen ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ke amfana da wannan gidauniya da shi wannan kantoma ya koko dai gaba ɗaya al'umma na sassa daban-daban?
Gaskiya al'umma ne na sassa daban-daban.
Kamar daga ina zuwa ina ke amfana da wannan?
To ya danganta, idan mun zo Gusau duk wanda ya tashi zuwa Tsafe mu za mu kai shi, ba mu gane ɗan Tsafe ne ɗan ina ne, a mu dai in dai Tsafe za shi to alhamdulillah za mu je mu kai shi.
So ya yanayin wannan aiki naku ke gudana?
Allah alhamdulillah.
So wane kira za ka yi zuwa ga fasinjoji?
To kira ne da zan yi ga fasinjoji, don Allah su dinga ba mu haɗin kai da goyon baya mu ma'aikatan mota, mu je lafiya mu dawo lafiya.
So wane abin nan za ka yi zuwa ga shi kantoma ganin ya yi wannan namijin ƙoƙari wanda a tarihin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ba a taɓa samun jajirtacce ba ko wani wanda ya kawo irin wannan abu wanda ya kawo?
Gaskiya ba abu ma da ke ƙara burge ni irin idan an shiga mota, irin albarkoki da ake sa ma kantoma ƙaramar hukumar mulkin Tsafe na kyautatawa da jin ƙai da ya nuna ga al'ummar shi. Kuma muna addu'a ga sauran kantomomi su Allah ya ba su ikon su yi ma al'ummar yankin su wannan.
So muna godiya sosai Malam Mustapha da bamu lokacin ka da kai.